Zina wanda ibtila'i ya tsawaita. Yau ana magana shekara guda da watanni yana cikin wannan kunci, yana cikin wannan tsanani, yana cikin wannan zalunci. Yau za mu tashi tsaye ba hirarraki hayaniya ta social media, WhatsApp, Facebook, YouTube, ina ne ina ne ina ne ina ne, mu ɗauko ma ce ne na ce kace na ce, wannan duk ba shi ne mafita ba, wannan ba ita ce dabara ba. Babbar dabara gare mu, mu fake zuwa ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Ba mu da kowa sai Allah, ba mu da komai sai Allah, ba mu da gata sai na Allah, ba mu da ƙarfi sai na Allah, ba mu da dabara sai ta Allah. Kururuwa ba inda ba mu yi ta ba, ba wanda ba mu kai wa kukanmu ba, ba kuma za mu gushe muna yin wannan kururuwa muna kai kukan ba. A wannan munasaba nake kira da ƙarfar murya ga shi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ji tsoron tsayuwarsa a gaban ahkamul hakimina. Wannan rayuwa ba ita kenan ba, wannan sarari ba shi kenan ba, kuma ba da jimawa ba, ko an so ko an ƙi sai an amsa kiran Allah. Daga ina tunatar da shi wanda ya halicce shi, ina tunatar da shi mai ƙarfin da babu wani mai ƙarfi in aka ambace shi, ina tunatar da shi mai girman da babu wani mai girma in aka kalle shi, ina tunatar da shi sarkin da bai yarda da zalunci ba, shi a kan kansa ya yanke wa kansa hukuncin cewa ba zai zalunci bayi ba, bai kuma yarda bayi su zalunci ɗan uwansu bayi ba. Haka tare da dukkan girmamawa, tare da dukkan mutuntawa, tare da ba shi cikakken matsayinsa wanda Allah ya ba shi na amanarmu da Allah ya danka a hannunsa, na ragamar wannan jiha da Allah ya miƙa masa, ina kiransa musulmi ne shi, ya yi imani da Allah, ya san akwai Allah, ya yi imani da tashin alkiyama, ya san akwai tashin alkiyama. Duk abin da muka a wannan sarari ba fa shi kenan in mun yi a banza ba. Duk abin da aka a wannan fili ba fa shi kenan an yi shi ya wuce ba. Akwai ranar ƙin dillanci, gaba ɗaya mu sai mun gurfana a gaban ahkamul hakimina. Haka ina tunatar da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tuno da wannan rana wacce mala'iku ko mala'ikan mutuwa zai ɗauransa, ya tuno da wannan rana wacce zai gurfana a gaban mahaliccinsa, ya tuno da wannan rana wacce Allah zai masa tambaya akan duk abin da ya gabatar na alkhairi ko na sharri a wannan sarari na rayuwar duniya, wanda daga cikin abin da Allah zai tuɗe shi masa tambaya a kai yanda ya tafiyar da lamarin Malam Abdul Jabbari. Ina tunatar da shi tun gaban ranar ta zo ya tada duk amsar da zai ba wa ahkamul hakimi in ya tsaya a gabansa. Babu wani malami da zai zare maka ido da ko ya zare maka ido a nan da zai zo, waye zai zare wa Allah ido? Ko malami ko jahili, ko mawadaci ko matalauci, ko saraki ko talaka, ko gwamna ko ɗan shara.
Batun a ce wasu malamai sun yi gangan ko sun haɗe kai, sun yi kurari, sun yi barazana, wannan ba zai fushe ka a gaban Allah ba. Dan sun yi gangan ko a nan duniya, sun game baki, sun ce lalle ilalla ga abin da suke so sai kai musu akan wani miskinin bawan Allah mustadafi, a ranar gobe waye zai yi gangami, waye zai yi gangan ko ya zo ya tsaya maka ya ƙwace ka a gaban Allah? Ina kira ga mai girma kwamishinan shari'a na jihar Kano, ina tunatar da shi tsayawarsa a gaban ahkamul hakimina. Ina kira ga mai girma alƙalin alƙalan jihar Kano, ina tunatar da shi tsayuwarsa a gaban ahkamul hakimina. Ina kira ga mai girma alƙali Ibrahim Sarki Yola, ina tunatar da shi tsayuwarsa a gaban ahkamul hakimina. Gaba ɗaya su ina kiransu zuwa ga adalci, ina kiransu ga gaskiya. Ba wani abu da muke nema a mana al'amarin nan illa gaskiya da adalci.
Ba muna muna.
Ba ma son daɗi akan adalci, ba ma son ragi game da adalci. Ba wata alfarma muke nema a mana ba, ba wani burin burin muke nema a mana ba. A tsaya gaskiyar da Allah ya bayyanar, a tsaya a kanta, a yi mana adalci. Idan an yi, an kuɓuta daga duniya har lahira. In kuma ba a yi ba, to a zo da zan wato yawmal qiyamah. Mutum yana da dama ya ji irin zaluncin da yake ganin zai yi shi a nan duniya, amma ya kwanda sanin duk zaluncin da kai shi a duniya, ka kwanda sanin cewa in ka yi zalunci, ka ci zalin wani a wannan sarari, to baka ci banza ba. Baka ci banza ba.
Allahu Akbar.
Sai ka tsaya gaban ahkamul hakimina, sai Allah ya hukunta ka. Wannan shari'a in ba a tsaya an dubi Allah, an yi adalci, an karanta gaskiya a cikinta ba, to sawa'un mun ɗaukaka ƙara ko ba mu ɗaukaka ƙara ba, dama da dokar ƙasa da dokar musulunci ta ba mu, sawa'un mun yi amfani da ita ko ba mu yi amfani da ita ba, a banda sanin cewa muddin aka yi abin da ya ƙetare iyakar adalci da kamanta gaskiya a cikin wannan lamari, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai Allah ya sake mai da wannan shari'a.
To fa.
Da alƙalin da zai shari'ar ba bisa adalci ba, da kwamishinan shari'ar da zai dafa a yi shari'ar ba bisa adalci ba, da alƙalin alƙalin da zai goyi bayan a shari'ar ba bisa adalci ba, da gwamnan da zai goyi bayan a shari'ar ba bisa adalci ba, da su malaman da ake cewa malamai su zo su zazzare ido su yi wa gwamnati muzurai, su sa ta ta yi aika-aika, ta yi zalunci, to wallahi gaba ɗaya sai Allah ya gurfanar da su, sai Allah ya sake shari'ar in ba a yi ta akan daidai ba. Ko komai nisan jifa ƙasa zai faɗi. Ba mu da kowa sai Allah. Ba mu da wani sarki a filin duniyar nan in ba Allah ba. Mu da wani miloniya a wannan rayuwa in ba Allah ba. Ba mu da shugaban ƙasa, ba mu da gwamna, ba mu da kwamishina, ba mu da minista, ba mu da kowa. Amma muna da Allah, muna da Muhammadu Rasulullah.
Shi ne komai.
Kuma Sayyidina Rasulullah yana cewa ittaqu man la nasira lahu illa Allah. Maki Allah yana cewa ku guji zaluntar bawa miskini Mustad'afi wanda ba shi da wani mataimaki, ba shi da wani gata, ba shi da wani galihu sai Allah tabaraka ta'ala. Duk bawan da yake a irin wannan, wanda mu a wannan kadamin muke, ba mu da kowa, ba mu da komai daga Allah sai sai mu Rasulullahi. Da ji Allah na cewa a guji taɓa irin miskinan bayan Allah, irin mu raunanan bayan Allah. Maki Allah yana tsawatar da masu ƙarfin, yana cewa su guji taɓa raunana irin mu, su guji taɓa mustad'afai irin mu. Saboda mu in ka taɓa mu, in ba mu da shugaban ƙasa, in ba mu da ministoci, in ba mu da biloniyoyi, in ba mu da gwamnoni, in ba mu da sarakuna, in ba mu da kowa, to amma muna da hasbunallahu wa ni'mal wakil. نحن بالله عزنا لا بجاه ومنصب، كل من رام ذلنا حسبنا الله والنبي. نحن بالله عزنا لا بجاه ومنصب، كل من رام ذلنا أذله الله والنبي. ذاك حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل.
Umarni aka yi mun, ya zama wajibi a amsa kira dan taƙaita abin da ya gabatar dangane da godiya ga al'umma. To, abu na farko dai, godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara kasancewarmu a cikin wannan zuri da matafiya ta masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin wannan ba zaɓinmu ba ne, baiwa ce daga Allah. Akwai waɗanda Ubangiji bai ba su wannan rabon ba. A lokacin da duniya take barkewa da farin ciki da murna na yabon na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wanda su kuma baƙin ciki suke, kuma suna amsa sunan musulunci, amma suna da awar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kun ga kenan abu ne sai wanda Allah ya zaɓa. Muna miƙa godiyarmu ga Ubangiji subhanahu wata'ala, muna kuma daɗa jaddada godiyarmu ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, kasancewarsa haske da ya zo ya haskaka wannan duniya, ya ceto ta daga ɓata zuwa shiriya. Muna miƙa jinjinanmu da godiyanmu da yabonmu a gare shi, kasancewarsa jagora wanda ya jagoranci al'umma ya zuwa wannan shiriya da duniya ta ɗauke ta baki ɗaya. Yau ba za ka iya ƙididdige biliyoyin al'ummar da suke ƙarƙashin wannan tawaga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke amfana da irin wannan shiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Godiyanmu ta uku ga magabatanmu tun daga kan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda za mu godewa sai iyayensa, tunda su ne suka zama suna zuwansa an muka samu. Wannan madadin ma da muka haɗu su muke tayawa, domin ɗansu ne, su suka haifi abinsu, an muka samu muka zo muke cin albarkacinsa. Duk wanda ya madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iyayen manzon Allah ya taya. Muna miƙa godiya da ban girma da jinjinawa a gare su. Bayan iyayen manzon Allah, ‘ya'yayen manzon Allah tsarkaka, su ma muna miƙa jinjinanmu zuwa gare su, kasancewar daga iyayen manzon Allah babu wasu kamar ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ‘ya'yan manzon Allah, muna miƙa godiyarmu da jinjinanmu ga matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda su kuma daga ‘ya'yan manzon Allah Su suka fi kowa kusanci da manzon Allah. Bayan wato mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su kuma daga mata manzon Allah ba wanda ya fi su kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga su a dunkule za mu saka tabi'ai da tabi'in tabi'i da manya-manyan shehunanmu na ɗariƙa da na ilimi da na ƙira'a da sauran dukkanin fannoni na addinin musulunci waɗanda suka ba da gudunmawa, suka gwagwarmaya wajen tabbatar da addinin musulunci har ya kawo ga wannan lokaci da muke amfanarsa. Alhamdulillahi, godiyarmu ba za ta kare ba sai mun miƙa ta ga shugabanmu, abin alfaharinmu, mai tarbiyyarmu, jagoranmu, Maulana Aminu Jaish a Sheikh Muhammadu Nasir Kabara. Domin duk wannan haske da kuke gani nasa ne. Irin gwagwarmayar da malam ya sha wajen daga martaba ta manzon Allah da haskaka tafiya ta annabi da dasa ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a ƙasar nan ba, a bakin faɗin duniya gaba ɗaya kakaf ba za ta ƙididdigu ba. Yau ga shi ɗaya daga cikin irin ayyukan da malam ya yi a makarantar da ya kafa, a kuma wannan ƙungiya da ya kafa ta da hannunsa, ga shi kuna ganin irin alkhairan da suke bubbugowa da irin yadda al'umma suke wato karɓar shiriya, zukatansu sun cika da ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi kansa Maulana mai Ashafa, dole mu miƙa jinjinanmu da godiyarmu zuwa gare shi, kasancewar yadda ya tsaya a bayan Maulana Amiru Jeshi, duk guraren da malam ya dasa bishiyu ya je riƙa ba su ruwa, sako da loko. Duk kusan wannan tare da kuke gani a nan, wato gwagwarmaya ce ta Maulana mai Ashafa, domin da yawa guraren da duk tafiyan nan ta masu, shi ya je ya yaya ta sake farfaɗo da ita. Yau ga shi alhamdulillahi ya farfaɗo da tafiyar, har wasu ma suke samu suke masa kwaci, wanda ba dan ya wannan gudunmawa ba da ba su samu ba. To dole mu miƙa godiyarmu zuwa gare shi. Sannan godiyarmu ga manya-manyan malamai da manya-manyan shehunai da manya-manyan jagorori na al'umma waɗanda suka halarci wannan taro mai albarka. Babu shakka muna miƙa godiyarmu zuwa gare ku, kuma muna muku fatan alkhairi. Waɗanda suke da buƙatu na jagoranci, Allah Ubangiji ya tabbatar musu, domin babu wanda ya kamata a ce a mara wa irin wanda ya zai zo ya dafa a wajen wato taya mu wannan taro na farin ciki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bahaushe ya ce zumunci a ƙafa yake, wanda ya zo maka da shi ya kamata ka fara. Don haka Honorable Yusuf, muna maka fatan alkhairi, muna fatan Allah ya tabbatar da wannan kujera. Dan mun gani ka zo ka halarci wannan taro namu, kuma muna fatan Allah ya baka wannan dama za ka ci gaba da hidima wacce ka gada iyaye da kakanni. Kamar yadda Maulana mai Ashafa yake faɗa, alaƙa da take dangantaka tsakanin malam da Khalifa Sheikh Isyaku Rabi'u, to gadaddiyar alaƙa ce, su ma gadarta suka yi iyaye da kakanni. Domin kamar da malam yake gaya mana, shi kansa wato gwani Sheikh Rabi'u sun yi karatu da malam. A cikin malaman tajwidi akwai, ina jin Sheikh Jamzuri ya taɓa kawo ziyara Kano. Sun zauna, malam ya zauna da shi da gwani malam a gabansu sun yi karatu. Dan na jin a cikin littattafan da malam ya karanta ma akwai Annujumu Tawali na tajwidi, tare da gwani Rabi'u suka yi wannan karatun a gaban Sheikh Jamzuri. Saboda haka wannan alaƙa ce wacce take da ɗanɗiya, kuma muna fatan Allah ya ɗorar da ita a ci gaba da yi wa addinin musulunci hidima. A ƙarshe, kiran da nake yi ga ɗaukacin al'umma mabiya wannan tafarki na Muhammadiyya ƙarƙashin wannan tuta tamu, lokaci ya yi da ya kamata mu farka.
Kuna ganin irin yanayin da muka tsinci kanmu a ciki, yadda ake amfani da 'yan siyasa, ake amfani da gwamnati, ake zaluntar mu, babu laifin tsaye babu na zaune. To a gaskiya idan ɓera da sata, daddawa ma da wari, mu ma da irin namu laifin. A kan me za mu riƙa komawa gefe muna zura ido a kan matsalar da take ta shafi addininmu, ta shafi shugabanninmu, mu bar wasu a gefe su da za su riƙa yanke mana hukunci da waɗanda za mu zaɓa su zama su ne jagororinmu? Lokaci ya yi da ya kamata mu buɗe idanuwanmu. Harkar siyasa ta zama wajibi mu shige ta, domin mun gane cewa ita ce wato makamin da ake yaƙanmu da shi. Idan malami yana ƙiyayya gare ka, ko wani ɗan uwanka baya son ka, ya rasa yadda zai yi da kai, ba shi da wani makamin da zai iya kai maka bara tun da ba gwamnati ne shi ba. Kowa ya san matsalar Sheikh Abdul Jabbar siyasa ce. Duk abubuwan da suka faru nan ba dan gwamnati ta mara musu baya ba, wallahi ba su isa ba. Nawa suke? Gaba ɗayan malaman ma da in ka haɗa su, za mu sa ƙafa mu tatsile su mu wuce. Amma da suka san ba su da gaskiya, suka san maƙaryata ne su, suka san azzalumai ne su, shi ne suka tafi suka je suka haɗa kai da gwamnati, gwamnatin da ake cewa za a yi ta da mu je mu. To daga yau mun gane kuma mun farka. Babu wata gwamnati da za a kafa ta a garin nan ko a ƙasar nan, wallahi sai mun yarda. Za kuma mu fito mu gwagwarmaya wacce za mu kwaci haƙƙinmu, mu kwaci 'yancinmu. Wallahi duk ɗan takarar da bai zo ya tabbatar da cewa zai yi alkawari na ba za a sake haɗa kai da shi a zalunce mu ba, wallahi sunansa kayayye. Don haka ina kira gare ku, kowa ya je ya tanaji ƙuri'arsa, da makarantunmu, da masallatanmu, da matayenmu, da 'yan uwanmu, da abokan arziki, da duk wanda muka isa da shi, mu je mu tanaji ƙuri'a. Wannan ƙuri'a ita ce makamin da za mu yaƙi da ita. Ita ce makamin da za mu fito mu kwaci 'yancinmu, ko mu karɓi haƙƙinmu. Mun daina bari a riƙe mana tsakiyar da ba ruwa. Daga yau babu wani ɗan siyasar da isa ya kai labarin babu mu a tafiyarsa. Muna da wannan yawan kuma muna da wannan ƙarfin. Muna faɗa wannan, muna takawa da ƙarfi. Babu wani ɓangare da ya kai mu ƙarfi wanda laifinmu ne muka tsaya a baya muka bari ake mana irin wannan rashin mutuncin da wulaƙanci. Daga yanzu kuma an yi ta ta ƙare. Muna nan muna ta shirye-shirye kuma Allah zai dafa mana. Don haka ku tsaya ku tanadi shirya wato ƙuri'ar ku lokacin da yana nan ba da daɗewa ba, insha Allah za a fito fagen daga. Allah zai tabbatar mana da nasara. Allah zai kawo mana gwamnati wadda take ta masoya, gwamnatin da ba za a haɗa baki da ita a sake zaluntar mu ba, gwamnatin da ba za a riƙa cutar mu da ita ba, gwamnatin da makiya ba za su kunsa a ƙarƙashin ta a riƙa zaluntar mu ba. Ba tsawaitawa zan yi ba, muna fatan Allah Ubangiji ya nuna mana shekara mai zuwa mun kafa gwamnati wacce take ta masoya, mai adalci, wacce za mu yi shekara mai zuwa za mu zo nan mu yi bikin wannan maulidi tare da su insha Allah. Da fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana, Allah mai da kowa gidansa lafiya. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamar yadda yake a kan ajanda, akwai littafi da ɗan uwanmu ya rubuta, ɗan wajen malami a shi Malam Sa'adullahi. Dama kun sani yau shekarar sa 2 da kammala digirinsa a Jami'ar Bayero. To ya fara rubuta mana littafi mai suna Silahul Islami min Adiyatul Qur'ani wa Ahadisi Khairil Anami sallallahu alaihi wasallam. Ga shi yanzu akwai waɗanda suka ɗan Gabatar da hadaya ta kuɗin bugu da za a faɗi sunansu, sannan kuma za a fansar da shi ₦500 a cikin al'umma masu so. Zan bayar a gabatar da suna.